Ba sai Allah, saboda abu 30. Abu 30 a cikin aya 4. Abu 30 ɗin nan ba mai yin su sai Allah. Ɗaya a cikin aya 10 a cikin aya ɗaya yake. 13 a cikin aya 2 yake. Ɗaya 13 ma a cikin aya ɗaya yake. 30 kenan ma da biyar. Da waɗannan ayoyi ne waɗannan. Saƙonni ne guda 36, ayoyi guda 4 suke ɗauke da shi. Kuma ayoyin suna siffanta Allah ne kawai. Na farko, Ayatul Kursi. Idan ka ɗau Ayatul Kursiyu, alarama, waƙafinta 10 ne ko? Waƙafi 9 aya shine cikon 10. Allahu la ilaha illa hu. Wa kenan? Alhayyul qayyum. Allah la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Waɗannan abubuwan guda 10 babu wanda za a siffanta da su sai Allah. Waye Allahu la ilaha illahu? Waye alhayyul qayyum? Waye la ta'khuzuhu sinatun wala nawm? Waye lahu ma fis samawati wa ma fil ard? Waye man dhallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi? Waye ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum? Waye wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a? Waye wasi'a kursiyuhu samawati wal ard? Waye wala ya'uduhu hifzuhuma? Waye wa huwa al-aliyyul azim? Sannan Allah ya ce qulillahumma, sai ya ce malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. To waye qulillah, waye Allah, waye malikal mulki? Waye tu'til mulka man tasha'u? Waye wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u? Waye wa tu'izzu man tasha'u? Waye wa tudhillu man tasha'u? Waye biyadikal khairu? Waye innaka ala kulli shay'in qadir? Waye tulijul layla fin nahari? Waye wa tulijul nahara fil layli? Waye wa tukhrijul hayya minal mayyiti? Waye wa tukhrijul mayyita minal hayyi? Waye wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab? To sai bayan ya faɗo nan siffofi, kun ga can ga 10, nan ga 12, sai ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To ai baka san Allah ba, zai gaya maka shi a siffofi 14. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka yi saɓani a duniya, ko a tauhidi, ko a ibada, ko a mu'amala, ko a akhlaq, fa hukmuhu ila Allah. To bari ka ji waye Allah. Sai ce zalikumullahu rabbi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Fatir samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan ya'izra'ukum fihi, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Lahu maqalidu samawati wal ard, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, innahu bikulli shay'in alim. Wa zaka siffanta da waɗannan siffofin ya shiga cikin ba Allah ba? Zalikumullahu rabbi, zalikum Allahu, kun ji ɗaya, rabbi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Fadirus samawati wal ard, Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Lahu maqalidu samawati wal ard yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu bikulli shay'in alim. To shara'a lakum min ad-din. In kuka karɓi waɗannan saƙonnin guda 14, sai ce to shara'a lakum min ad-din. Wannan shi yake da iko ya ce ga abin da za a yi a shari'a. Ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allah ya bi ila man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Wa ma tafarraqu. Sai Allah ya ba da saƙonnin. Bayan ya ba da saƙonnin sai ya sake faɗar wata aya mai saƙonni guda 10. Yace falizalika fada'u, falizalika fada'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima me wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. To ai wanda ya san Allah ya san ba ma magana ake ta wasa ba, ba ma magana ake ta sassauci ba, magana ake yi ta daga kafa ba. In ana maganar Allah to magana ta ƙare. In ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ba a saka kowa a ciki. In ana magana Allah wajen bauta ba a saka kowa a ciki. In ana magana wanda yafi kowa daraja, wanda yafi kowa girma, wanda yafi kowa kima, wanda yafi kowa bauta Allah, wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya fi yabo, wanda Allah ya fi girmamawa, wanda za a koyi addini a gurinsa, wanda za a bi shi a tsira, wanda za a bi shi a samu daraja a samu duniya, a samu daraja a lahira, a shiga aljanna, a yafa zunubi, a samu ceto, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da an kaɗar da kai daga nan biyun, to ko ina ka faɗa kayi asara. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kenan. Shi yasa malam ya ce to kun ga Annabi alaihi salam da ya zo ya tarar da su duk suna wa Allah shirka, bai tsaya bambancewa ba, ya ce dukkan ku masu laifi ne. Wad-dalilu qauluhu ta'ala wa qatiluhum. Allah ya ce ka yaƙe su gaba ɗaya hatta la takuna fitnatun, har ya zama ba fitina. Me fitina? Shirka. Wa yakuna dinu kulluhu illa, addini ya zama duka ya koma na Allah. Yana ba a bambance cewa duk kowace irin shirka ake yi a yi tir da ita. Wa dalilu shamsu wal qamar, dalilin da yasa aka hana bautar rana kuma aka hana bautar watanni, qauluhu ta'ala wa min ayatihi al-lailu wan naharu. Yarcin ayoyin Allah dare da rana, washamsu wal qamaru. La tasjudu lishamsi wala lil qamari, kakku sujjada ga wata ko rana. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujjada ga wanda ya halicce su. Su halittu ne. To maimakon awa halitta ta wa halitta bauta, ai sai dai halitta ta wa wanda ya halitta bauta. In kuntum iyyahu ta'buduna, in dai gare shi kadai kuke bauta to kada ku yi shirka. Wa dalilul mala'ikati, dalilin da yasa aka ce ba za a bauta mala'iku ba, wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Baya umartar ku ku riƙi mala'iku ko ku riƙi annabawa su zame muku alloli. Ashe annabawa ba alloli ba ne, su masu koyar da yadda za a bauta wa Allah ne, su masu kira ne zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, amma su annabawa ba su ce a bauta musu ba. Duk wanda ya ɗauki wani annabi daga cikin annabawan Allah masu daraja ya bauta masa, to ranar alkiyama annabin zai ce babu ruwansa. Kamar yadda Allah zai tambaya Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaina min dunillah? Allah zai tambaya Annabi Isa alayhi salatu wassalam, kai kace a mai da kai abin bauta kai da babarka? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa.
Fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Qala hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau masu tauhidi, tauhidinsu zai musu amfani, dan ba gaskiyar da ta kai tauhidi, ba ƙaryar da ta kai shirka. Mafi girman zalunci shine shirka, mafi girman adalci shine tauhidi, mafi girman bauta shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Da haka Allah ya kashe mu, ya raya mu, ya kashe mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka.